Yajuju wa Majuju ba sun riga sun bayyana. Abin da ya rage kawai shine bayyanar mafi sharrin halitta a doron ƙasa, wato Dujal. Wasu waye Yajuju wa Majuju? Da Turanci ana kiransu da Gog and Magog. Allah ya ambace su a Qur'ani mai girma a cikin Suratul Kahf da Suratul Anbiya. Kuma tarihin Yajuju wa Majuju baya cika sai ka haɗa da kissar Zulƙarnain, ma'aboci ƙahonni biyu. Hassan al-Basri ya ce Zulƙarnain annabi ne daga cikin annabawan Allah, amma malamai da yawa sun masa inkari, cikin sa har da Ibn Kasir, suka ce a'a, ba annabi bane. Wani sarki ne a wata babbar daula. Qur'ani bai ambaci daular ba, amma an fi danganta shi da daular Fasha da makotanta masu boda da Asiya har zuwa Uzbekistan. Amma kuma su ba Larabawa bane, shi kuma sunan shi na Larabci ne, Zulƙarnain. Mafi inganci shine yayi mulki ne a tsohuwar daular Yemen. Yemen na ɗaya daga cikin garuruwan da suka riƙe superpower kuma ta daɗe da riƙe kambun mulkin duniya. Abin da ya ƙara tabbaci kuma shine sarakunan suna da title na Zu. Sun yi sarki mai suna Zunuwas, Zura'ain da Zuyazan. Shi kuma sunan shi Zulƙarnain, mai ƙawanni biyu. Duk da ba ƙawan gare ba, title ne. An ambace shi a littattafan annabawan Banu Isra'ila, amma kuma labarin ya ɓata. Sai suka zo suka samu sabbai suka ce, ku tambaya mana annabin ku labarin shi. Irin bugun ruwan cikin nan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Suna tambayan ka game da Zulƙarnain, ka ce da su zan ambata muku ambato daga gare shi. Daga nan ne Allah ya bada labarin yadda ya zagaye duniya. Ya je har mahudar rana na gabashin duniya, kuma ya je mafaɗarta a bakin tekun ƙarshen yammacin duniya. Daga aya ta 83 zuwa aya ta 99, Suratul Kahf. Ku samu Qur'an Hausa ku duba sai ku karanta. A cikin tafiyar ne ya je ga wasu mutane wanda bai gane maganar su, sai kwatance. Suka nuna mai ai Yajuju wa Majuju sun dame su, sai gina musu katanga na bakin ƙarfe da ruwan dalma, ya katange su daga Yajuju wa Majuju. Wato mutane sun ɗauka Yajuju wa Majuju wasu halitta ne na daban. Imam Nawawi, Ibn Hajar da Ibn Kasir sun tabbatar a cikin littattafansu cewa Yajuju wa Majuju mutane ne kuma kabila ne. Suka ce inna Yajuju wa Majuju min zuriyati Adam. Wani kisa daga Isra'iliyat aka ce wai Annabi Adam ne yana bacci sai mafarki hammanin shi ya zuba ƙasa, sai ta zama halittan Yajuju wa Majuju. Sai wannan halittan suka tashi suka je wani wuri suka yi ta yayyafa, suka yi ta yayyafa, wai nan gaba za su zo duniya su addabi duniya. Sai dai wannan maganan bata inganta ba, saboda bayan ruwan tufana kowa ya mutu illa na cikin jirgin nan. Kun ga da suna wani wuri da su ma sun mutu kenan. Mafi inganci shine su jikoki ne na Annabi Nuhu. Annabi Nuhu na da 'ya'ya uku: Hamu, Samu da Yafis. Kuma daga su aka samu dukkan mutanen duniya. Su kaɗai ne zuriya da ta wanzu bayan ruwan tufana. Sauran mutane na cikin jirgin babu wanda ya sake haihuwa. Hujja faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce waja'alna zuriyatahu humul baqin, kuma muka sanya zuriyarsa su ne masu wanzuwa. Imam Tabari ya kawo a littafin Tarihu Rasul wal Muluk ƙarƙashin tafsirin ayan nan, ya ce ayan nan guda uku su suka haifi kowa. Sam shine mahaifin Larabawa, Farisawa da Rumawa. A nan ma aka samu Semite language irin su Aramaic, Hebrew da Arabic. Hamu shine mahaifin 'yan Habasha, baƙaƙe wato mu kenan, da Zanjawa. Yafis shine mahaifin Turkawa da Yajuju wa Majuju. Na duba encyclopedia ma'anar Gog and Magog, aka ce wasu nau'in ɗika-ɗikan mutane ne da suka rayu a yankin London mai suna Great Britain. Wani babban tsibiri ne da ke arewa maso yammacin nahiyar Turai. Su Yajuju wa Majuju, Annabi ya siffanta fuskar su da cewa tana da faɗi kuma suna da ƙananan ido. Hakan yasa wasu ke danganta su da mutanen China. Har ake danganta katangar Zulƙarnain da Great Wall of China. To amma Zulƙarnain bai da alaƙa da Great Wall of China. Wasu ma na cewa Zulƙarnain shine Alexander the Great, saboda malaman archaeology sun haƙo wata doguwar katangan ƙarfe wanda aka ce shi ya gina. Ta faro daga arewacin Iran, ana ce da ita The Great Wall of Gorgan, wanda take ta cikin tsakanin tsaunukan Caucasus, ta nufi gabashi, ta ratsa hamada da tsandauri har zuwa bakin tekun Caspian. Kuma katangar ta ratsa akalla ƙasashe 10. Sai ake hasashe cewa Alexander ma shine Zulƙarnain, kuma wannan katanga ita ce wadda ya gina. To me yasa ake danganta Gog and Magog da kabilar Magol da ke bayan wannan katangar? To bari ku ji. Mangolawa, in dai maganar barna ake yi, wane baban Hitler? A ƙarni na 13 miladiya su suka rusa daular Bagadaza, cibiyar kimiyyar musulunci da likitanci. Suka ɗau rayukan malaman kimiyya, suka kwashe littattafan nan da nake baku labari akai, suka zuba a ruwa, suka yi gada ma dawakinsu, sai da ruwan teku ya dawo tawada. Suka ƙona baitul hikiman ma. Idan rashin imanin sai tashi, haka nan suke zuwa su ƙona gari sai sun ga komai baya motsi. Maɓarnata ne. Da suka taso kamfen ɗin mamaya na faɗaɗa daular su, suka cinye China da Korea, suka rusa Iran da Bagadaza, suka tike a Rasha. Akwai wani jagora da suka yi, Genghis Khan. Bayan sun gama barnar su, da ya mutu aka binne shi. Saboda bala'i, wanda suka binne shi suka biyo hanya, kowa suka gani, mutum da dabba, kawai kashewa suke. Bayan haka su ma suka kashe kansu. Haka suke. Daga nan su sun gama mission ɗin, sai kuma a naɗa wani jagoran barnar. An yi ittifaqi a campaign ɗinsu na faɗaɗa daular su sun kashe mutane sama da miliyan 40, sama da ninki ukun na Hitler. Da duka alamu ya nuna Yajuju Majuju wasu jama'a ne a yankin gabas da wasu a yankin Turawan yamma.
Duk wani alamu da Annabi ya siffanta ya bayyana a kansu, sai dai mutum bai tsaya natsu ya gane ba. Kuma ma za a iya samun su a cikin baƙaƙe mu kenan, saboda abin ideology ne, amma wannan hasashe ne. Abin da ya tabbata daga manyan alamomin tashin alƙiyama akwai bayyanar Mahadi, bayyanar Dujal, dawowar Annabi Isa, kuma Annabi Isa ne ma zai kashe Dujal. Daga nan sai bayyanar Yajuju Majuju da faɗin Allah Maɗaukaki:
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
قهرنا من في الأرض فلنقهر من في السماء.
Annabi ce haka wani mai jagorantar su zai riƙa cewa mun gallabi na ƙasa, saura na sammai. Haka za su riƙa cilla kibiyoyi. Idan kibiyoyin suka dawo musu da jini, sai su ta jin daɗi, can ma sun yi ɓanna kenan. Wanda Annabi Isa ma zai zo, Allah ya ce mai wannan ba za ka iya da su ba. Hadisan Annabi sun bayyana cewa su kuma babu wanda zai iya da su sai Allah. Allah ne kawai zai iya halaka su. A lokacin za a ce ma Annabi Isa ya ɗibi jama'an shi su je wani kogo. Sai Allah ya sauko da wata bala'i, ya sauko musu da wata annoba, wata tsutsa mai suna na ƙaf, za ta riƙa shiga wuyansu. Daga nan har ta kashe su, gawarwakin su kuma zai cika duniya. Wasu tsuntsaye ne za su zo su ɗaɗɗauke su. Sai Allah ya yi umarni a yi wani mamakon ruwa ya wanke duniya gaba ɗaya. To kun ji yadda ƙarshen su zai kasance. Yanzu sai ku sa mana bidiyon da kuke so mu yi next a comment. Satar amsa, za ku yi amfani da wayoyin ƙawaye da abokai da 'yan uwanku, sai ku zo cikin comment ɗin nan, sai ku rubuta bidiyon da kuke so. Idan naga bidiyon ya fi yawa, shi zani. Kar dai kuma ce da follow da subscribe da liking, kuma kisar da kuka fi zaɓa a cikin comment ita zami. Mu haɗa karo na shida.